بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، خصوصا على أفضلهم وخاتمهم النبي المصطفى وآله ذوي العلا والشرفاء وأصحابه النجباء إلى يوم يرث الله الأرض ومن عليها. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a safiyar wannan rana ta Laraba, 7 ga watan Ramadan, 1444, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, daidai da ranar 29 ga watan uku, 2023 miladiya ta haifuwar Annabi Isa alaihi salam. A ci gabanmu da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan wata, watan Ramadana mai albarka, a wannan babban masallacin Juma'a na Sanata Muhammad Hassan Dambu da ke unguwar Arikime a garin Potiskum, jihar Yoban, tarayyar Najeriya. Jiya, idan ba a manta ba, muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Shu'ara. Mun kwana ƙarshen aya ta 17, amma ina ganin za mu dawo sai mu fara daga farkon ko? A madadin mu fara ta aya ta 18, za mu dawo fa'atiya fir'auna faƙula inna rasulun rabbil alamin. Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين أن أرسل معنا بني إسرائيل. قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan da Annabi Musa alaihi salam da ɗan uwansa Annabi Haruna alaihi salam, Allah maɗaukaki ya tabbatar masu da cewa su ne manzanni, su ne jakadu, su je su yi da manzanci da saƙon Allah zuwa ga Fir'auna da mutanensa. Allah ya ce fa'atiya fir'auna, to ku je wa Fir'auna. Fa'atiya fir'auna, ku je wa Fir'auna, umarni ne. Kaga sai aka yi sukuni akan hamza, aka ce fa'atiya fir'auna. Ba sai suka je wa Fir'auna, ku je wa Fir'auna ku biyu. Inda sai suka je ne, da cewa za a yi fa'ata ya fir'auna. Amma cewa aka yi fa'atiya, to umarni ne, ku je wa Fir'auna. Ba Fir'auna ba, har da jama'arsa. Abin da yasa aka ce ku je wa Fir'auna, saboda kan taragon ne shi. An gane ko? Aka direba mota da fasinja a ciki da komi, in ma'aikaci ya tare ku, ai kaga iya direba yake tambaya. Direba shine bai daura seat belt ba, shine bai yi kaza ba, ko na ciki duk ba ruwansa da ku, saboda in shi direba ya gyara ƙungiya. Don haka ku je wa Fir'auna, amma ana nufin da mutanensa duka. Faƙula, ku ce ku biyu ɗin, faƙula, ku ce inna mu ɗin nan, ai kullum minna, kowanne daga cikinmu da ka gani, da ni da Haruna ɗan uwana, kowanne rasulu rabbil alamin. An gane ku? Da ya ce inna rasulu, to an kaddara cewa inna kullum minna, kowanne daga cikinmu. Abin da yasa aka kaddara kullum, Saboda khabar ɗin ya ce rasulu, ya yi tauhidin khabar. Mubtadan ya ce inna, mu, to mubtada da khabar za su yi mutabaka. In mubtada wato mufrad ne, khabar ma mufrad. In dai mubtadan jam'i ne, khabar ma ya zama jam'i. In musanna ne, shi ma ya zama musanna. To da aka ce inna, mu, inna kuma yakan iya zama musanna, yakan iya zama jam'i. To amma a nan musanna yake nufi. To inna, mu biyun nan, sai aka kaddara ma'ana kullum minna, kowanne daga cikinmu, to rasulu rabbil alamin, dan aike ne na Ubangiji. In ba haka ba, da sai dai a ce inna rasula rabbil alamin, ba rasulu. Inna in ba a yi takadiri ba ke, sai ce inna rasula rabbil alamin, mu ɗan aike ne na ubangijin talikai. To tunda ba haka Allah ya faɗa ba, kuma dama Larabawa sukan yi wannan, sai ka faɗi wani ɓangaren magana ka shafe wani ɓangaren don nuna gwaninta al'iyar larabci. To sai Allah ya kawo da irin waɗannan sigogi saboda Qur'anan arabiyyan ghayra zai wajin. Allah ya sa mu gane. Kowanne daga cikin mu Allah ne ya turo shi ilaika, zuwa gare ka. An ai bi an arsil, ma'ana cewa ka sake tare da mu, ka sakan mana bani Isra'ila, ‘yan uwanmu na ƙabila bani Isra'il, mu tahi da su ila Shami, zuwa Sham. Domin wannan waƙiyar ana yin ta ne a Misra. To muna buƙatar ko ma menene dai ka ba mu iya bani Isra'ila mu tafi Sham da su. Su bani Isra'ila su ne ‘yan gari a Misra ne. Ibdawa kuma baƙi ne suka zo suka mamaye Misra. Daga ƙarshe asalin ‘yan garin, ‘yan ƙasa bani Isra'il, aka mai da su bayi. Duk wata wahala su za su, su ne gini, su ne tono, su ne jan ruwa, su ne tonon rijiya, su ne bayi, su ne ɗauko ici. Duk wata wahala bani Isra'ila su suke yi. Aka mai da su bayi ƙarfi da yaji. Shine Annabi Musa ce an arsil ma'ana bani Isra'ila. Muna so ka saki bani Isra'ila ‘yan uwanmu mu tafi ila Shami, zuwa ga Sham. Wannan shine umarnin da Allah ya ba su cewa ku je ku gaya wa Fir'auna. Shikenan fa ata yahu, sai suka zo wa Fir'auna, fa qala lahu ma zukira, sai suka faɗa masa wannan abin da aka ambata. Ana faɗin haka, qala Fir'aunu li Musa, sai Fir'auna ya cewa Annabi Musa, au, wai yanzu kai ne har kayi wayan da zaka zo kai mana wa'azi? Alam nurabbika fina, an gane ku? Alam nurabbika fina, shin ba mu ne muka rene ka ba, fina, ka tahi cikin mu, fi manazirina, a gidanmu ka zauna, an gane ku? Walidan, a lokacin kana yaro ɗan ƙarami. Kaga ashe irin wannan magana da ake faɗa wa malamai dama an sha faɗinta. Wani wanda da ba ɗan wani ba ne, wanda suke da kwanaki ma har suna yi kaza kaza, ni ba shi ba ne. Alam rabbika fina walidan, shin ba yaro ƙarami kake ba a cikin mu? Mu muka rene ka kana walidan, yaro ƙarami, a sagiran qariban min wulada, farko farkon haihuwar ka nan aka kawo mana kai a cikin akwati, baka san komai ba. Har ma muka gwada baka wuta da gyaɗa wata rana, sai ka ɗauki gyaɗa saboda baka san abin da kake ba. Yau kai da kuma har za ka zo ka nuna watsi. An bayyana ko? Ba da fiɓamihi, bayan wato an yaye Annabi Musa. Sanan da ka zo cikin mu, wala bista fina, ka zauna tare da mu, min umurika sinin, shekarunka suna ɗan kaɗan. Wato lokacin shekarunka sinin, ka zauna wasu ɗan shekaru a tare da mu. An ce 30 sana, shekararsa 30 gurin Fir'auna. Yalbasu min malabis Fir'aun, yana sa tufafin Fir'auna. Ba wai rigar Fir'auna ba, ana nufin tufafin gidan Fir'auna.
Tunda shi a gidan ya tashi. Sannan wayar kabu min marakibihi, yakan hau ababen hawa na alfarma na Fir'auna na wancan lokacin. Wa kana yusamma buhu, har ma ana cewa dan Fir'auna ne. Eh, dan Fir'auna in ya zo wucewa ce gashin dan Allah ce. Wani saban Allah ke ko. Sannan wa fa'alta fa'alataka, nan fa ka aikata aika aika, kai ne kai aika aika, shine fa'alata, kai ne kai aika aikan nan fa allati fa'alta, wannan dai da ka aikata, wannan aika aikan da aika aikata mana, hiya qatluhul qibdi, shine kashe wannan Baqibdi. Tunda ya samo suna fada, haza min shi'atihi wa haza min aduwi, wannan dan uwansa ne, wannan kuma wato abokin gaba ne. Fastabahu allazi min shi'atihi ala allazi min aduwi, wannan da yake dan uwa ga Annabi Musa ya ce ya Musa ka taimake ni. Annabi Musa na zuwa ko wa kazahu Musa, sai masa kuli, yi masa rankwashi, fa qada alaihi, kawai sai ya faɗi mutu. Aka zo ana neman wanda ya ba a samu ba. Washe gari an kawo sabon soja a wannan checkpoint, ana gwamawa da shi mutumin jiyan, kuma yau ana ƙara jayayya da shi. Annabi Musa ya ce kai innaka daga wuyi gobe, kai ma baka jin magana. A yi rigima da kai jiya a wannan gurin, kuma yau ka dawo. To tun da ya ji Musa ya yi wannan maganin cewa innaka laga wuyi gobe, sai ya tsorata, tun da jiya ya ga rankwashi kare ya kashe wani. To falan ma an arada an yabdisha billazi huwa aduwwun lahu, Annabi Musa na nufin ya kama wannan sojan ya ladabtar da shi, alabashi ko rankwashin ma shi ma ya masa. Wannan mutumin kawai sai ya zaci cewa shi za a kama, ya ce a'a ya Musa, a turidu an taqatulani, shin ni ma kashe ni za ka yi, kama qatalta nafsan bil amsi, yadda jiya ka kashe sojan nan, ni ma za ka kashe ni? To dama ko an yada a gari ana neman wa kashe sojan. Shi wannan mutumin yanzu ya samu liket, ya ce au, ashe Musa ne ya kashe sojan nan jiya. Sai ya bar magana ya ruga waje, sai fada, ai mutumin nan da aka kashe wallahi Musa ne. An gane ba? Shine inda ya kashe ɗin. Ga shi dai kafiri ne, kuma Annabi Musa bai yi niyyar ya kashe shi ba, ba dan kawai ran shi haka, watakila saboda ya dan ji zafi ne a ce to wannan abin da kake babu kyau, ya mutum zai yi icensa ya yi wahala, kuma bayan ka ƙwace ka ce sai ya yi, watakila haka zai gaya masa. Amma faƙa ba alaihi, da ke sai ya mutu. Ƙala, sai Annabi Musa ya ɗaga hannu ya ce haza min amali shaytan, wannan aikin shaitan ne. Shi ko shaitan dama innahu aduwwun mudillun mubin, shaitan maƙiyi ne, shaitan mai batarwa ne, mai bayyanar da adawa. Sai ya koma gindin wata bishiya ya ce rabbi inni zalamtu nafsi faghfir. A kashe wannan kafirin, ya Ubangiji na zalunci kai, faghfir li, Allah ka gafarta min, Allah na zalunci kaina ka gafarta min. Take Allah ce faghfara la, sai Allah kuma ya yafe mishi. To shine Fir'auna ke ce masa wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, ka aikata aika aikan nan da ka aikata mana, wa anta minal kafirina, kana cikin masu yi mana butulci, ba kafirai ba, butulci. E aljahidi ne, masu yin musu li ni'imati alayka, ga ni'ima ta da na yi maka. Yanzu ni'imar da na ni'imta ka, na baka abinci mai kyau, na baka gurin zama mai kyau, sutura mai kyau, abin hawa mai kyau, abin da zaka saka min da shi shine ka kashe mun soja. Wannan butulci ya kai bi tarbiya, kai Fir'auna wai bi tarbiya, wai ni na baka tarbiya. Kaga kowa ya samu da ya ce dole ya shanye. Ga shi dan da yau da maganar cewa wai shi yayi wa Annabi Musa tarbiya. Da ya girma ya ga yayi ƙarfi, Fir'auna ya ce kai ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabilar rashadi. Yace fa shiryar da ku nake, hanyar shirya nake nuna ku.
Wai Fir'auna nake nuna hanyar shari'a ba. Allah kiyaye. Sannan wa adamul istibadi, ban bautar da kai ba. Sauran mutanen kabilar din na mai da su bayi, amma kai ban bai da kai bawa. Wannan ni'ima ce, ya kamata ka gode ma kan. Kala Musa, sai Annabi Musa ya ce fa'altuha, ko ba karanta ba?
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين. ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين.
Tilka ni'matun.
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
Kala Musa, sai Annabi Musa ya ce fa'altuha, lalle na aikata wannan abin da ka faɗa na kashe wannan sojan ka Bagibde. Izan, amma a wancan lokacin, ay hina izin, a lokacin da na kashe shi, wa ana mina dallin. To ina cikin suwa? Cikin batattu. Allah ta bara. Mina dallin, cikin batattu. Annabi Musa ne yake cikin batattu. To irin waɗannan ayoyi suna da iskali, suna buƙatar malamai wato su yi ta haƙiƙi gurin cire musu ma'ana. Yanzu kai waye za ka ce Annabi Musa na cikin batattu, kai kuma cikin suwa kake? Tun da kai ka gano Annabi Musa ya ɓata, kai kuma shirye ne kenan ba? Kuma ba gane ba. Misali, lokacin da Annabi Yusufa suka je daji suka dawo, suka ce kura ta cinye shi. Allah ya kawo aka cire shi ya koma Misira ya zama sarki. An je neman abinci, sai aka yi dabara har yanzu. Annabi Yusuf ya yi dabara, shi ma ya riƙe ɗaya ɗan uwansa. Kaga an zama biyu. Ana nan, ana nan, ba a jima ba sai gashi an koma garin. Amma da aka riƙe ɗan uwansa ɗin, kaga shi wancan an ce yayi sata ne ba, an sanya masa abin awo. To babban yayansu kuma ya ce shi ba zai koma ba, zai bar garin nan ba. Falan abraha arba hatta ya azana li abi aw yahkum Allah li. Wallahi ba zan bar garin nan ba. Da mun je kun san abin da muka yi wa min qabl ma faratu fi Yusuf. Da kun san abin da muka yi da Yusuf, muka bar da shi ba bai ji daɗi ba. Yanzu ga wannan yaron shi ma za mu bar shi a nan, to ni ma zan zauna nan, ba zan tafi hatta ya azan li abi, sai in dai baba ne ya ce in koma, in ba haka ba ina nan. To da aka zo aka gaya wa annabi Yaquba ga abin da ya faru, sai ya ce a'a, bal sawwala lakum anfusukum amran sabrun jamil asallahu an ya'ti bihim jami'an. Yace Allah zai iya kawo mun su duka. Shi ma bai ce asallahu an ya'ti bihi ma ba, tunda ai Yusufa ne shi baya ne, sai ga Bunyamin shi ma an ce yayi sata an riƙe shi, ai sai ce bihi ba. Me yasa ya ce asallahu an ya'ti bihim? Saboda akwai babban dan Yahuza, kaga sun zama guda uku. To shi ana zaune sai annabi Yaquba da sauran yaran da suke gida, sai ya ce da su inni la ajidu riha Yusufa laula an tufannidun. Ba dan dai kar ku ce na shiga tsufa ko kuma abin nan ba, ina jin kamshin Yusufa. To yaran sai suka ce tallahi mun rantse da Allah innaka lafi dalalikal qadim. To me ma'ana wannan aya? Dalal dai an san bata ce. To kenan suna gaya masa baba kana cikin tsohuwar bata, lafi dalalikal qadimi, baba kana cikin tsohuwar bata, wato baban nasu dama a bace ki, ina kan bata. Annabin Allah ta yaya zai zama yana cikin bata? Ina fata ana fahimtar wannan ayoyi.
Misali da Allah yake cewa Annabi Muhammadu, wa wajadaka dallan fahada, wato an same ka kana batacce. Ta yaya Annabi Muhammadu ne batacce kuma sai kai ka zama shiri? To in shi bataccen ne, ta yaya kai ka shirya? Allah sa an gane. To ire-iren waɗannan ayoyi suna da cikin Alƙur'ani. Duk abin da ya shafi janibin annabawa, to ba kai tsaye ake fassara su ba. Misali, ko faɗin Allah game da Annabi Adamu, wala taqrabu hadhihi shajarata fatakuna min az-zalimin. Ba a cewa sai ku zama daga cikin azzalimai. In Adamu ya zama azzalimi, kai kuma kaga ai kafiri zaka zama gaba ɗaya. Dan haka cewa ake fatakuna min az-zalimin, za ku zama daga cikin masu rage wa kansu lada. Haka malam ya fassara ba. Baya taɓa cewa za ku zama daga cikin azzalimai. To shi ma nan innaka lafi dalalikal qadimi, to dama ai yana son Yusuf ko? To sai a ce wannan dalal din tana nufin mahabba, soyayya. To innaka lafi mahabbatikal qadima. Ha baba, ai tsohuwar soyayya da kake wa Yusuf ce kawai ta motsa. In ba tsohuwar soyayya ba, mutum da shekara nawa baya nan kace yanzu kana jin kamshin sa. To kam kaddara ma baba yana nan, ta ina zaka ji kamshi in ba dai kawai soyayya ba? Wanda kake so ne yana wata uwa duniya ma, wata ran sai maka gizo ka kamar gashi, ko kuma ka ji muryarsa. To baba, soyayya ce kawai take saka, ba komai ba ne. Amma ba ya suna nufin ba baba kana cikin bata ba, baya cikin bata. Ko kuma inna abana lafi dalalin mubin, lalle babanmu yana cikin bata? A'a, babanmu yana cikin soyayya a bayyane, yana bibi da Yusuf akan mu, yana nuna soyayyarsa ga Yusuf sama da mu. Amma in ka kuskura ka ce baba yana cikin bata bayyananna, ba na ka shiga matsala. Allah sa an gane. Don haka fa'altuha, na aikata wannan abin da ka faɗa Fir'auna. Idan a lokacin wa ana mina dallin, ina daga cikin masu neman shiriya. Ina daga cikin masu neman shiriya. Wa wajadaka dallan, Allah ya same ka kana daga cikin masu neman shiriya. To fa hadaka ila ma tuhibbu, ko sai nuna ma ga abin da kake so din. Kamar misali da aka juye alƙibla ta koma Baitul Maqdisi, annabi ana sallah yana ɗaga kansa sama, mutaqalli'an ila alwahyi. Sai Allah ya ce to kan nara taqalluba wajhika fi sama, mun ga yadda kake ta jujjuye kanka nan, akwai abin da kake so ko? To falan walliyannaka qiblatan tardaha, to daga yau ka juya inda kake son mun baka. To an tadda annabi a wannan hali yana neman shiriya, don ya ƙi bauta Malata, ya ƙi bauta wa Uza da Manata da Hubal, ya ƙi bauta musu. Kaga yana neman Allah ya bashi nasa shiriya, sai Allah ya bashi shiriya. Wa wajadaka dallan, kada a ce an tadda annabi a matsayin batacce, annabi bai tabbata ba. Zaka shi ma Annabi Musa bai bata ba. Cewa ba a dalli da bayan nufin shi ba batacce ba ne. Ko kuma wa ana ni mina dallina, a lokacin ina cikin batattu. Su Fir'auna su ne batattun. An gane? Ai ba yana cikin su ba a lokacin. Shi ai a gidan Fir'auna ma yake. To Fir'auna shi dai ne a lokacin ko batacce? To lokacin ai a cikin batattu nake, shi na aikata. Sai ya zama Hausa cikin Hausa. Lokacin abin da ya sa na aikata, ai a cikin batattu na tashi. Kaga ni ba batacce ba ne, amma ina cikin batattu. Kuma dama yana iya yiwa wato mutum ya zama yana cikin mutane amma ba jinsinsu ba ne kuma. Ba ga wannan Iblis yana cikin mala'iku ba, amma haka ya sa ya mai da shi mala'ika? Ko ba gane ba? Kaga ba mala'ika ba ne. Umarnin da aka bayar wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Mun ce mala'iku ku yi wa Adamu sujada. A umarnin an umarci shedan? A yana cikin mala'iku, so umarnin da ya shafi mala'iku ya shafe shi, amma shi ba mala'ika ba ne. To su ma waɗannan batattu ne, Annabi Musa ya taso a cikinsu. Don haka tun da ya taso ya ga suna yin bata, Wannan abin ne har ya sa shi ma ya kashe rai, alhalin kashe rai kuma haramun ne. Da haka ku ne ɓatattun, ba Annabi Musa ba. An gane ko? Don haka a lokacin ina cikin masu neman shari'a, amma atani Allah, dan ban san abin da Allah ya bani yanzu ba, ba da bayan wancan lokaci. Min ilmi, Allah ya bani ilmi, wa risala, ya bani manzanci. Dama ya ce mata inna radduhu ilayki, wa mahaifiyar Annabi Musa din, wa ja'iluhu min al-mursalin. Lalle za mu dawo miki da danki, kuma za mu sa shi ya zama daga cikin manzanni masu daraja. Don haka da na gano ku batattu ne, fafarartu minkum, sai na gudu daga gare ku, na bakku, lamma khiftukum, lokacin da na ji tsoron kar ku kashe ni, don na kashe muku soja. Ko da na gudun, ashe na taki sa'a, don fa wahaba li rabbi hukman, sai Ubangiji na ya bani hukunci, wato ilimi, wa ja'alani min al-mursalin, kuma ya sanya ni daga cikin wato manzanni. Kuma kai Fir'auna da kake da cewa wai ka min ni'ima, ka mun, ka bani sutura, ka bani kaza, ai ba abin gori ba ne. Wa tilka ni'matun, wancan in ma ni'ima ce da tamunnuha alayya, kake yi min wato gorin, kake goranta min. Asalinta shine tamunnu biha alayya, kake yi min gorin ka bani abinci mai kyau, ka bani sutura, ka bani gurin zama. To ka manta an abbata bani Isra'ila, kuma duk ƴan uwana ka mai da su bayi. Mecece ni'ima in aka ɗauke ka kai ɗaya a gidanku, sauran ƴan gidanku duk kowa aka mai da shi bawa mai gadi? Dan an ɗaga darajar ka kai ɗaya, to me amfanin darajar? Don haka a ƙabilan mu gaba ɗaya fa sun zama bayinka, sun zama bayi a ƙasƙantattun cikin kuma. Ƙasƙantacce a cikin Ƙibɗawa, sai ka ga babba mai daraja cikin bani Isra'ila yana masa hidima da wanke-wanke a gida. To kuma dan ka ba da tuwo da riga a ɗaya daga cikin mu shine haka ke gori? Wani ba abin gori ba ne. Da haka wannan sam ni ban ga abin da ba har za ka yi min gori ba. Wannan bayani ne na tilka, ai ma'ana ittakhastahum abidan, ka riƙe su. A duba za ga gurin ittakhastahum abidan nan, kaman ittakhasta din kaman dugu ɗaya ne, dugu ɗaya ne tawun ɗin ce. To a nawa kofin ne kenan, nawa kofin ɗaya kaga kuma dugon biyu ne ba. Ittakhastahum, ka riƙi ɗan uwana bani Isra'il a matsayin abidan bayi, walam tasta'bidni, ni ko baka bautar da ni ba. Wannan ai la ni'mataka laka, ba wata ni'ima gare ka, bizalika da wannan, lizulmika, don kayi zalunci, bisti ibadihim, ta hanyar bautar da su. Wa qaddara ba'duhum awwal kalami hamdatul istifham inkari. Wasu malamai sun kaddara a farkon maganar akwai hamza ta istifhami, amma istifhami kuma lil inkari, ma'ana a watilka ni'matun, watilka ni'matun tamunnuha alayya. To akwai wasu malaman da suke karantawa suna kaddara wato hamzatul istifham al-inkari, sai a ce a watilka ni'matun, yanzu wannan din har wata ni'ima ce, in an kawo hamza din kenan. A watilka ni'matun, yanzu wannan har wata ni'ima ce da tamunnuha alayya, za ka riƙa goranta min ita, an abbata bani Isra'ila, bayan ka bautar da bani Isra'il. Ma'ana ana yi masa inkari, wannan ai ba wata ni'ima ba ce. Akwai wannan kira'a ɗin. Qala fir'aunu.
قال فرعون وما رب العالمين. قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Qala fir'aunu, sai fir'aunu ya ce wai kai wannan Allah naka da kace ya turo ka, wa ma rabbul alamin, wai ni menene ubangijin talika? Ba wane ne ba, menene wannan? Kaga akwai wulakanci a ciki. Barka da zuwa malam. Allah naka na dinari ne ko na azurfa ko na ice ne? Tunda su ka san haka ne, to har akwai Allah dabino, akwai na dutse, Da ka gara a tambayi kai Musa naka da menene? Ai sai na Umar ya cinye nasa ai. Ashe sai na Umar zai yi bulaguro, sai aka ce to yanzu kai Umar, irin wannan in ka je ka shiga wani yanayi a dokar daji kuma ba Allah da za ka roƙe shi, to bari a sassaƙa maka Allah. Sai aka dabino, aka ɗan kikkirba dabino, aka gina masa Allah dabino, saboda in ka samu matsala a hanya sai ka roƙe shi. To ana tafiya abinci ya ƙare, sai na Umar ya ajiye Allah ya duka ya yi gaisuwa, ya ce to ranka ya daɗe Allah ba abinci. Ka Allah bai amsa. Ya sake addu'a ta biyu, Allah bai amsa. Karo na uku ya ga shiru, sai ya fara tunanin to Allah nan ba fa dabino ne ba. To amma dai bari ya dan jarraba, sai ya kai hannunsa ya dan gutsuro yatsar Allah ɗin, ya dan gutsuro. Abin da ya sa ya dan gutsuro iya yatsa, yana ganin kamar in yi abu ina gutsurowa da wannan za a kama masa duka da ɗaya hannun. An gane? Sai yake Allah mai hankali ne. Yanzu ka ga mutum kana gutsuran yatsarsa, ai da ɗaya hannun kuma zai biye ka. To shine a hankali, saboda ko Allah zai kawo duka, sai ga ya cire yatsa nan lafiya. Ya ƙara cire yatsa ta biyu, ya ga shiru. Kai, sai ya shimfiɗa wani bargo ma da ya ɗaura Allah gaba ɗaya ya murmushe shi duka. Kaga shi kenan ya cinye Allah. To tun daga lokacin, ba tun da shari'a ta Allah ba ce, tun daga lokacin ya kamata ya musulunta. Ya kamata ya gane abin da banza da wofi ne. Da aka Allah dabinan lallai ana cinyewa a ram, sai da Umar ya taɓa cinyewa. Allah ya raba asiri. Don haka wa ma rabbul alamin, menene ubangijin talikan da kake magana ya turo ka? Allah zai kulta innaka rasuluhu, wanda kace wai kai wai dan aiken sa ne ya turo ka. Shi din na menene? Ai ayi shay'in huwa. Shi din menene? An gane ko? Wannan ma lam yakun sabilu lil khalqi ila ma'rifati haqiqatihi ta'ala. Lokacin da ya zam lam yakun sabilun lil khalqi, wato bayi ba sa da wata hanya ila ma'rifati haqiqatihi, ga sanin haƙiƙanin Allah. Ba yanda za a yi ka gane Allah yanda yake. Don haka wa inna ma ya'rifunahu, mutane suna sanin Allah ne bi sifatihi, da sifofinsa da ayyukansa kawai. Dan in ka samu wanda ya san Allah, ya san Allah, in ka tambaye shi yaya Allah yake, bai isa ya gaya maka. Shi yasa malamai suka ce al'adadu an darkin idraki idrakun, wanda ya yadda ba zai iya gane Allah ba to ya gane Allah. An gane? Kawai in mutum ya yadda cewa shi ba zai iya gane Allah ba, to ya gane Allah. Wanda ya dage sai ya gano Allah, to shi har abada ba zai taɓa gane Allah ba. Amma in ka yadda cewa ba za ka iya gane Allah ba, a lokacin kuma ka gane Allah. Sayyidina Abubakar Siddiq ya ce duk sanda bawa ya kama wata hanya ya ce sai ya gano haƙiƙanin Allah, to sai ya kasa. In ka ce sai ka gano yadda Allah yake, sai ka kasa kowaye. Don haka ne sai dai ka kafa hujja da waye Allah. Allah shi ne wanda ya yi sama, ya yi ƙasa, ya yi ɗan adam, ya yi kaza. Sai dai ka kafa hujja da wannan ayyukan nasa. Yanzu misali kana tafiya a dokar daji a ramma, in ji Abubakar Jabir Aljazairi, ya ce sai ka ga shimfiɗa a dokar daji da tabarma da fulu da komai da komai. Sai ya ce maka ga shimfiɗa, amma shimfiɗar ita ta yi kanta, ko ka gaji za ka iya kwanciya a kanta. Shimfiɗa ce aka ce maka, amma ita ce ta yi kanta, ko ka gaji za ka iya kwanciya akan wani shimfiɗa. To in ta ce za ka tashi ba, sai a kawo maka tuwo, amma ce tuwon nan shi ya yi kansa, shi ne ya yi kansa ya zama tuwo, za ka ci. To idan ka cinye wannan tuwon kuma, in ya ce yana so ya fito, ba kai kake so ya fito ba, shi ya ga dama. To yanda ya yi kansa nan yanzu ya ga yadda zama a cikin ka zai fito.
Ka ko ya hudo cikin ta nan ko ta can ko ta nan haƙarƙari, ba lallai ne a ce kuma ya biyo daga can inda aka samu madara ba. To amma sai ka ce ga tuwo malama Hauwa ce ta dafa, jikinka da ɗan nutsuwa, yanzu ka san wanda ya yi tuwon. Sannan samun wannan halitta, ba a taɓa samun wani mutum da ya yi ikirarin shi ya yi sama ba, ba a taɓa samu. Kuma saman nan ka zo ka ganta haka, in ka tambayi kakanka shi ma ya ganta haka, shi ma ya ganta haka, shi ma ya ganta haka. Kai, hakan na nuna cewa akwai wanda ya yi. Don haka Annabi Musa sai yana so a jabahu Musa, Annabi Musa sai ya masa magana alaihi salamu, ya ba shi amsa bi ba'dha, da sashen irin abin da Allah ya yi don a fahimta. Ya ce, "O ubangijin kake so ka sani? Rabbus samawati, shine ubangijin sammai." Ma'ana duk abin da ka gani a sama, Allah ne ya yi saman da saman da abin da ke saman duka. Wal ardi, kuma shine ya yi ƙasa da duk abin da ke cikin ƙasar, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakankanin sama da ƙasa. Khaliqu zalika, Allah shine ya halicci wannan. In kuntum muqinina, in kun kasance muqinina, kun sakankance, kun amince, kun yadda cewa akwai wanda yayi wannan saman, to shine Allah. An gane ko? Ai bi annahu khaliquhu, cewa Allah ya halicci sama. To fa aminu bihi, ku imani da Allah wahdahu, shi kadai. Sai Allah ya ce:
قال لمن حوله ألا تستمعون؟ قال ربكم ورب آبائكم الأولين.
Qala fir'aunu, sai fir'aunu ya ce wa liman hawlahu, ga fadawa waɗanda ke gefensa, min ashrafi qaumihi, yan majalisa, manya-manyan mutane. Yace, a'a, ala tastabi'una, washin ba kwa ji ne? Ba kwa sauraro ku ji jawabahu, irin amsar da Musa ke ya bayar a tambayar da ne masa, amsar da lam yudabiq a as-su'al, amsar bata dace da tambayar. Ni fa ce masa na yi waye ubangijinsa, kawai sai fara can wai wanda ya halicci sammai da kasai. Ai amsar bata dace da tambayar ba, inji Fir'auna. Wani zalika, don haka kala Musa, sai Annabi Musa ce, ku to ba ku gane wannan ba? To Ubangiji na shine rabbukum, Ubangijinku, wa rabbu abaikum al-awwalin, kuma ubangijin iyayenku tun na farko. Wa hadha, wannan, wa in kana dakhilan fi ma qablahu, ko da yake shi ma ya shiga cikin abin da ke wato ayar baya. A to rabbukum, Ubangijinku, wa rabbu abaikum al-awwalin, ubangijin ubanninku na farko. To da su da ubanninsu na farkon ba sa cikin wa ma bainahuma ne? Can an ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, abin da ke tsakanin sama. To da su da iyayen nasu ba sa tsakanin sama? Suna ne. Shi yasa ce wa hada, wannan amsar ta biyu, wa in kana dakhilan fi ma qablahu, duk da cewa ya shiga cikin abin da ke gabata, amma dai wala da yagizu fir'auna bi zalika, wani kuma zai bakanta wa fir'auna. Wato ubangijin naka har ubangijin ubana kenan, kana nufin har ubana ma ubangijin naka shine ubangijinsa. Kamar wannan yaron na ashabul ukhdud, wannan yaro mai yin yayi addu'a makaho ya warke. Yaro ne, bokan sarki ya tsufa, ya zo gurin daka yanusu, ya ce ranka ya daɗe Allah. Din shi ma daka yanusu ya ce shi Allah ne. To ilimin bokancin nan dai yana da amfani ga hine kuma na tsuhuwa, zan iya mutuwa a koda yaushe. A bani yaro mara in je in koya masa ilimin nan, sai ya zama ko na mutu ma ilimi yana da ni. Ko nace an yi ma yi rashin hankali. To tunda Allah ne, ka roƙe shi mana kar ka mutu. Ina in sai ka mutu ne sanan ilimin ya kare. To ka ce Allah a dawo da ni. Ko ba gane ba? Don haka a bani yaro in koya masa ilimin nan, kaga ko na mutu ilimi yana nan. Sarki ya ce ya ƙwarai, kayi gaskiya. Aka ba shi yaro, yaro yana koyan, yana zuwa ya koyi tsafi. To akan hanya akwai wani gidan malami, shi kaɗai ne musulmi a garin. To yaro sai ya ɗan shiga ya saurari malam kaɗan.
Sai ya wuce gurin koyon ilimin tsafi. Sai ya zama yaro makaranta biyu yake zuwa, zai je makarantar Allah, zai je makarantar tsafi. Abubuwa suka ɗaure ma yaro kai, ya kasa gane shin ilimin da malamin musuluncin nan ke koyarwa shine gaskiya ko na tsafi. Yana ta neman a samu wani sanadi ne da zai jarraba. To wata ran yana tafiya sai ga wata katuwar dabba, watakila ma Allah ya kawo ta ne kawai saboda ya bambance a yi ranar mai ake cewa ne zube ban ƙwarya. Wata katuwar dabba ta tare hanya, ba inda za a wuce. Yaro ya ce, yau to yau zan gane na malam ne gaskiya ko na boka. Sai da wani ɗan ƙaramin hoge ya ce, wannan dutse zan jefi wannan dabba. Ya Allah, in dai ka fi son abin da malamin nan yake yi, to wannan ɗan ƙaramin dutsen in na jefa wannan ƙatuwar dabban ta faɗi ta mutu. Amma in dai ka fi son na bokancan, to dabban nan kar ma ta san na jefe ta. Yana jefawa, ko dutsen ma ƙila ko bai ma samu dabbar ba, kawai ta ba ta mutu. Ya ce, oh, ashe na malamin nan shi ne. Yaro kawai sai yanke zuwa gurin boka. Yaro sai shiga da awa kawai yana wa'azi. In zai yi maka addu'a baka da lafiya za ka warke, zai da sharaɗin za ka yarda da Allah Ubangiji. To ana wannan addu'a, wani bafadan sarki wanda makaho ne sai ya ji labari, sai ya sa aka ɗebo tumaki da awaki. Ya ce, ɗan jagora, kai na gurin wannan malami mai magani. Ka je gurin yaro, sai bafada ya ce, yaro, in ka warkar da ni, to duk dabbobin nan na ba. Yaro sai ce, to ai ni ba na warkar da mutum, ni kawai addu'a nake, Allah ne mai warkarwa. Ba faɗi ce, to shi ko ma wa yake warkarwa? Shi dai ba idan yake so ba. Yace, to da sharadi in na warkar, in ka warke za ka musulunta. Ce, ai in kana so in musulunta kafin da warken ma zan musulunta. Ikin aka yi addu'a, sai ga baba da ya dawo da gidansa. To duk wannan abin da ake fa sarki bai sani. Shi ku ba fada babba ne a fadar sarkin da yake shi Allah ne. Yana warkewa ya ce, ɗebi dabbobin nan. Yaro ya ce, a ni ba da su. Sai shi ɗan jagoran nasa, to dama ka jima kana mun bauta, kana jiya na ko shi, to kai ɗebi na ba. Ya kamo hanya ba ɗan jagora sai fadar sarki. Ya zo ya zauna. A'a, ina ɗan jagoran? Ya ce, na sallame shi ya tafi. To manan da zai radda alaika basaraka, waye ya dawo maka da idan? Kaga anan ma yau da shi ba Allah ba. Har za a dawo da idan wani a cikin halittunka, kai baka san wanda ya dawo da shi ba. Sai wannan babba da ya ce masa, rabbi, Ubangiji na ne ya dawo min da idon. A Ubangijinka? Dama walaka rabbun gairi, dama kana da wani Ubangiji bayan ni? Sai ya ce, i rabbi wa rabbuka Allah, Ubangiji na kuma kai ma shine Ubangijinka. Shi wannan babba da dare da yake da sarkin dare da yake, to shine irin ta Annabi Musa da rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin, ubangijin kuma ubangijin iyayenku. Yanzu a nan yana gaya wa Fir'auna, kai fa ba Allah ba ne, kai ma akwai Allah da yayi ka, shi kamata kai ma ka bauta masa. Fir'auna da ya ji wannan abin ya bakanta masa rai, me ya ce ne?
قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون.
Fir'auna da ya ji wannan amsa ta bata masa rai, ya ce a ya ce to inna rasulakum allazi ursila ilaykum, lalle wannan manzo da ya ce an aiko shi gare ku, la majnunun, mahaukaci ne. In ba mahaukaci ba, wa zai ce matsayina na Allah ne ma ina da wani Allah? Wani mahaukaci ne. Saboda wannan amsa ta bata masa rai. An gane ko? Kala Musa, sai Annabi Musa ya ce,
قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Annabi Musa sai ya ce, kala ya ce, rabbul mashriqi, Ubangiji na fa shine ubangijin mahudan rana, wal maghribi, kuma shine ubangijin mafaɗar rana, wa.
Wa ma bainahuma, da duk abin da ke tsakankanin su na Allah ne, milkan wa khalqan wa abidan. In kuntum ta'qiluna, inda kuna da hankali da kun gane haka. To kaga anan ya gane cewa Fir'auna bai da hankali. Gane? A in kuntum ta'qiluna, in har kuna da hankali za ku gane haka. To da ya zan ba su gane ba ba su da hankali. An gane ba? Don da suna da hankali lalle da sun fahimta, kuma da kun gane wannan sai ya zan wato fa'amilu bihi, ku imani da shi wahdahu shi kadai. Sai Fir'auna ya ce,
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. قال أولو جئتك بشيء مبين. قال فأت به إن كنت من الصادقين.
Qala Fir'auna, sai Fir'auna ya ce, to abin naka haka ne? To wallahi ka sani, la in takasta ilahan ghairi, idan har ka riki wani abin bauta ba ni ba, ya zan za ka bauta ma wani ba ni ba, za ka gane. Domin la'aj'alannaka, wallahi sai na sanya ka ka zam minal masjuni, da cikin waɗanda zan sanya a kurkuku. Idan har ka riƙe abin bauta ba ni ba, to kurkuku nan ne makomarka. Ni ana ja da ni ne? An gane ko? An ce kana sijnuhu shadidan, kurkukunsa guri ne mai tsanani. Yuhbasu shakhsu, ana tsare mutum fi makanin, a wani guri keɓantacce, ta hatar ardi, ƙarƙashin ƙasa. Nan ne fursunan Fir'auna. A ƙarƙashin ƙasa aka tona aka gini ƙasar ƙasa wanda za a tsare mutum wahadahu shi kaɗai, la ya busuru wa la yasma'u fi ahadan, ba zai iya kallon kowa ba. Shi ma in ya ɗaga hannunsa ba zai kalli hannunsa ba. Eh, saboda duhu. Hannu in ya ɗaga ba zai kalla ba, kuma ba zai yi sauti ba, ko na tsuntsu ba, shi kada za a je. Don haka in har ka bauta ma wani ba ni ba, in ji Fir'auna, wallahi la aj'alannaka min al-masjunin, zan sanya ka cikin wa'anda zan sanya a kurkuku na kulle su, wajen a tsorata Annabi Musa. To qala lahu Musa, sai Annabi Musa ya ce, a walau ji'tuka, shin za ka sanya ni a cikin kurkuku ko da na zo maka? Mana a tafa'alu zalika, za ka aikata haka ka sanya ni a kurkuku? Walau ji'tuka bi shay'in mubinin, ko da na taho maka da wani abu wanda zai bayyana maka cewa gaskiya nake faɗa, ai burhanin, ko da na kawo maka hujja bayyinin bayyananna ala risalati, akan manzanci na, a duk da haka ma za ka sanya ni a kurkuku? Ƙala, sai Fir'auna ya ce, a to in kana da hujja kan fa'ati bihi, ka kawo hujjar taka mu gani, in kunta min as-sadiqin, in ka kasance cikin masu gaskiya bi cikin cewa wai kana da hujja. Dan tana iya yiwa ma ka ce kana da hujja ma amma ƙarya ne. To inda hujjar irkawo, Annabi Musa sai ce,
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟
Allah maɗaukaki ya ce Annabi Musa da aka ce to irin kana da hujja ka kawo, fa alqa asahu, sai ya jefar da sandarsa. Dama can Allah ya ce masa, wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Musa, mecece a hannunka? Sai ya ce hiya asaya, sanda ta ce, atawakkau alaiha wa ahushi biha ala ghanam. In na dan gaji haka sai dan dogara da ita yadda masu kiwo ke yi, sai a ɗan aje sandar haka ya ɗan dogara da ita. Bayan nan na jeratar da wata bishiya da dabbobi na ba za su iya miƙa baki su ciro ba, sai ya riƙa kado musu ganyayyakin bishiyar. Sai Allah ya ce masa, alqiha ya Musa, to jefar da ita mu gani. Fa alqaha fa idza hiya hayyatun tas'a, yana jefar da ita sai ta koma macijiya katuwa tana tafiya. Wa nada'a yadahu fa idza hiya bayda'u lin-nazirin, yana ciro hannunsa daga hammata sai ta koma fara tas.
Sai Allah ya ce fa zalika burhana min rabbika ila fir'auna wa mala'i. Wannan an baka hujjo, wato hujjoji guda biyu, ka riƙe su ka je ka tada Fir'auna. To dama yana da waɗannan hujjoji guda biyu. To yanzu Fir'auna na zuwa ya ce irin idan kana da wata hujja ka kawo. Fa'alqa asahu, kai tsaye kawai sai ya jefa wannan sandar. Fa iza hiya thubanun mubinun, sai ga ta zama thuban, ta zama kumurci. Yi aqaha an ce fa iza hiya hayyatun tas'a, ta zama hayyatun. Nan ko fa iza hiya thubanun, hayyatun din macijiya ce karama, yanzu kuma thubanu sai ta zama katuwar macijiya. To ma bata ma zama katuwar macijiya ba sai ranar da aka zo ranar final. A ranar final match ga saharatu Fir'auna sun zo, ga an tara jama'a. Shi kansa Annabi Musa da ta juya wata macijiya sanda ya tsorata. Ba dan Allah ya tabbatar da Annabi Musa ba, shi ma da ya gudu, saboda girman ta na ranar shi ma bai taɓa ganin irin wannan ba. Saboda kuma ita ma akwai aikin da za ta yi a ranar ne, sai Allah ya ƙara ta zan babba. Don haka yana jefa ta faiza hiya thubanun, sai ga ta zama wato macijiya katuwa kumurci mubin a bayyane, ai hayyatun azima. Wa nada yadahu, ya ciro hannunsa, akhrajaha, ya ciro hannun min jaybihi, daga kuibinsa, daga hammata. Fa iza hiya bayda, sai ga hannunsa ta zama fara tas, za tu shu'a'in, ma'abociyar tartsatsin haske, linnaziri, daga duk wanda yake kallo. Khilafa ma kana alaihi, sabanin abin da ta kasance a kai min al'udma, na iya hannu kadai, yanzu ta zama fara tas. An gane ku? To dama zamanin Fir'auna, zamanin Annabi Musa da Fir'auna, malaman tarihi sun ce zamani ne wanda da bokanci ake tokawo. Eh, da bokanci ake tokawo. In kai boka ne, to yanzu kai ne mai daraja, kai ake kallon wani in kai boka ne. Sai Allah ya baiwa Annabi Musa abin da ya fi ƙarfin bokaye. Zamanin Annabi Isa kuma da likitanci ake tunƙaho, likita shi yake samun daraja. Sai Allah ya baiwa Annabi Isa wani abin da ya fi ƙarfin likita, to wanda ya mutu ma za a tada shi. Ba wai mutuwan yanzu ba fa, a'a, ya jima da mutuwa ma, ya kai shekara 30 da mutuwa. In ka ce to Isa zan yadda, amma sai ka akwai babana sai ya taso, zai ce kai na kabarin. Ran da yake da wani uzuri sosai ma ba zai je kabarin ba, daga nan zai yi addu'a kawai ya ce ka je ka je ka je kabarin ka ce ya tashi in ji ni. Kaga wannan ya kai matuƙa kenan. Kai ne za ka je kabarin ka ce in ji ni tashi, sai ya tashi. Abin ya wuce nan, Annabi Isa ya dawo, shi ma yana yin halitta. Ta khaluqu min ad-dini ka hay'ati at-tayri fa tanfuqu fiha fa takunu tayran bi iznillah. Shi zai tara laka ya halicci tsuntsu, kuma tsuntsun ma mafi wahala dan jemage ya yake halitta. A tsuntsu dai an ce ba wanda ya kai jemage, shine akmalu tayri khalqan, ya fi kowanne cikar halitta. Tsuntsu ne yana furkawa, kaga yana da buga buki, yana tafiya da kafa, in ya sauka ƙasa, in ya samu guri zai iya danya da kafa. Sannan tsuntsu ne wanda shi haihuwa yake yi. Tsuntsu ne amma ba kwai yake ya kyankyashe ba, haihuwa yake yi. Tsuntsu ne wanda yake da haƙuri 30. Tsuntsu ne wanda yake jinin al'ada.
Na'am. Ga ƙarin bayani.
Ba tsuntsun da yake jemage. To amma Annabi Isa sai ya halicci jemage. To a hankalce duk wanda ya yi jemage, to babu kalan tsuntsu ko dabba da za ta gagare shi. To likitancin Annabi Isa har ya kai wannan. Zamanin Annabi Muhammadu kuma mawaƙa da waɗanda suka iya magana to su suke da daraja. Shi yasa kowace ƙabila akwai mawaƙinta, kowane gida akwai mawaƙi. Wannan suran ma sunanta suratul shu'ara'i, suran mawaƙa. Sai Allah ya turo Annabi Muhammadu da irin maganar da tafi ƙarfin mawaƙi. A kanasu shariƙin da ya saurari Alƙur'ani, an ce Abu Jahal ya ce ba wanda ya kai ka sanin waƙoƙi, ka je ka sauraro mana Muhammadu ka ji wace irin waƙa yake yi. Daidai sauraro, sai gashi ya dawo hannunsa a bayansa haka, ba ta jikinsa ya mutu. Ya muka ganka haka? Ce kai, ya ce kun sani ne cikin ku ba wanda ya kai ni sanin ilimin waƙa ko? Suka ce eh. Kun san dai na san waƙar wane da waƙar wane da waƙar wane, banda ne iya waƙe-waƙe na ba. Suka ce eh. To wallahi abin da yake faɗan nan ba waƙa ba ne. Kuna cewa mawaƙi, wallahi ba waƙa ba ce, kuma ya fi ƙarfin kowane mawaƙi. Ku bi shi a hankali kawai. Ni dai daga yau ba za a ƙara masa wani kulle-kulle da ni ba. Shi ba wai ya yi imani ba, amma abin da ya nan ba zai ƙara da a yi kulle-kulle da shi ba. An gane ko? To zamanin Annabi Musa su kuma sai in kai shahararren matsafi ne, to yanzu ne kake da daraja. Don haka yana jefawa sanda ta kuma macijiya, hannu ya haske tas. Ƙala Fir'aun, sai Fir'aun ya faɗa lil mala'i haulahu, da manya-manyan jama'a a gurin, ya ce tab, inna hadha la sahirun alim. Wannan mutumin la sahirun, wallahi matsafi ne. Ashe shekarun da ya bayar nan makarantar tsafi ya tafi, ya koyo tsafi, kuma alimin, ya kware a tsafin ma, fa'iqun fi ilmi sihiri, kuma ya kure ya kai matuƙa a tsafin ma wannan. Kuma yanzu ma na gano shi tun da kaga ya zo, yuridu an yukhrijakum min ardikum, so yake fidda ku daga ƙasar ku, ya kore ku, bi sihirihi, da wannan tsafin nasa. Dan haka yanzu ku kuna gani wannan matsafin zai zo ya abu da ku, fa ma za ta amurun, wani umarni za ku bayar a kansa? Aka harzuka mutane, me za ku iya cewa a kansa? Allah saka da zakari don a harzuka mutane ke. Ina ganin kamar lokacin kuma ya sako kai ko muna da minti 3. To ina jin bari mu ga wannan aya ɗin mai Allah ya ce ne a amsa. Kuma za ta amuruna qalu.
قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين.
Atuka.
يأتوك بكل سحار عليم.
Wa as-saharatu.
فجمع السحرة لميقات يوم معلوم.
Wa qila lin-nasi.
وقيل للناس هل أنتم مجتمعون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da Fir'auna ya zabar da mutanensa, mutumin da ya zo da tsafi zai kore ku, wani umarni za ku bayar a kansa? Suka ce ta haka ne, eh, to arji, muna buƙatar a jinkirta masa. An gane ku? Wato qalu arji, arji ko arjihu, akwai kira'a arji ko arjihu, ya zama akwai hamza mai hafa da biyu, arjihu ko kuma arji, kaɗan jinkirta lamarinsa tukuna, za mu shawara mu gani. Bayan an jinkirta lamarin nasa, akhir amrahuma, sannan wa ba'ath, ka yi aiki fil mada'ini, a garuruwa, a taro maka hashirina, a taro maka mutanen garin. Misali in aka je Potiskum sai a yi taro, a yi quiz, a yi gasa, wanda ya fi kowa ilimin tsafi, wanda ya ci gasar tsafi, to sai a ɗauko shi shi kadai a Potiskum. Sai an je Dambam a yi gasar tsafi, wanda ya ci shi ne ƙwararre kenan, sai a ɗauko shi. Kowane gari sai an yi kusa a ɗauko. Ya atuka bi kulli sahari, a kawo maka duk wani saharin, ba ce sahirin ba fa, saharin wanda ya kure a tsafi, to shi za a kawo shi. Alimin, makura gwanin ilimin tsafi, wanda mun sanya fudulu Musa fi ilimin sihiri, ya kere Musa a tsafi, a kawo irin wannan. An gane ku? Da aka fajo bi as-saharatu, aka tara matsafa da miqati yawmin ma'lum, saboda a haɗu a wata rana sananniya. Wa huwa waqtu duha, shine a lokacin hantsi, fi yawmin dina, a ranar dina. Dan sun ce wa Annabi Musa, ka sa mana lokaci da rana in ka isa, in ka isa kai sa rana da lokaci ka gani. Musa sai ce maw'idukum yawmudh dinati wa an yuhshara an-nasu duha. Akwai wata rana da ake yin idi, na ƙauye za su zo gari, na gari duk da aka taho babban birnin a haɗu. Mutanen Iskandariya, mutanen Nainawa, mutanen ina ne, mutanen Alƙahira da mutanen Misra ɗin. Dan asalin Misra daban, Alƙahira daban, Iskandariya daban. Amma yanzu duka sun zama ƙasa ɗaya. To duk shekara in te za a zo a taro a Misra. Dama ranar kowa sun zai taru. Sai Annabi Musa da yake yana son a kai labarin a gurare, sai ce to na sa wannan ranar. Ko ba gane, kamar kai ne za ka yi abu a faɗin wani ka ce na sa ran Lahadi. Dama ranar taron jama'a ce. Sannan wa an yi husharar nasu buha, a tara mutane da hantsi. Kar sai can da yamma an yi zirga-zirga a kasuwa an gaji. A da hantsi za a zo farkon safiya, kaga za a zo a ji, za a wuni ana labari. Dan haka wannan rana za ku zo mu taru. Idan mun zo kuma wakila lin nasu, ai shela wa mutane a ce hal antum mujtami'una, shin za ku zo mu taru? La'alla la nattabi'u sara tana ba ku karanta ba, to in ba a karanta ba kar a karanta. In ba a karanta ba kar a karanta. Dama na yi gudu gudu wai na ɗauka ka karanta ne. Don haka kenan yanzu an ba da shela. Fir'auna yana kallon ai kwam ɗaya kafin ƙarfe 9 ma an gama da Musa. Ka duba dai matakin da aka bi, sai an je an yi gasa, an ɗauko gangaren a tsafi, gangaren wancan, gwani wancan, an samu buna wancan, duk na tsafi ba. Su za a kawo akan mutum biyar. Ka kai kana kallon kawai sai dai a zo kar dai a ce ba mu yi ba kawai, amma ai mu da nasara. Shi ko Allah ya ce mana kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathira. Saboda yawa mutane ɗan kaɗan sai su yi nasara akan runduna mai yawa bi iznillahi wallahu as-sabirin. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lada abinda muka yi daidai, wanda muka kuskure kuma Allah ya fi mana. A kafin mu rufe da addu'a, muna iya maimaita maganar nan tamu ta jiya ta asusun marayu da muka fara asasa ta ajiya. Duk da na san Malam Musa zai yi bayani, amma kuma ina ɗan ƙara sanarwa cewa asusun marayun nan wadda taimakon kai da kai ne. In an ce maraya, ba fa wani ne wanda wai asali bai da uba ba, yana da uwa da uba, baban nasa mutuwa ya yi. Kuma babansa da ya mutu ɗin ba wai saboda jahili ne bai da ilimi, bai san yadda zai kare kanshi ba har ya bari ya mutu, ba haka ba. Ba wai dan baban talaka ne bai da kuɗi ya kasa fansan kansa ya bari ya mutu, ba haka ba ne. Ba wai dan babansa ba masarauci ba ne, bai da sarauta ya bari ya mutu, a da malami da mai kuɗi da mai sarauta da wanda ba da talaka da jahili duk ɗaya ne a gurin mutuwa. Yanda wannan ya mutu ‘ya'yansa suka zama marayu, kama yau kana mutuwa sunan ‘ya'yanka marayu. Mun sani kuma a yau idan mutum ya bar ‘ya'ya biyu, uku, huɗu ƙanana, wallahi in ba ya bar kuɗi ba, wulaƙanci suke sha sosai. Akwai mutumin da ya rasu, yana gaya mai, ya ce abokinsa ne ya rasu ya bar ‘ya'ya biyar. ‘Ya'yan nan guda huɗu mata ne, ɗaya ne namiji. Su ‘yan uwanta, ‘yan uwan marigayin sai suka zauna da matar suka ce mata, abinda muke so, tun da har yanzu ke ƙaramar yarinya ce za ki yi aure, ‘ya'yan nan ki rabar mana su mu riƙe, in ya so ke ko mu bar miki iya na goye a bayanki, ko kuma a haɗa miki da ɗaya mai ɗan wayo saboda aiki. Ko ba gaskiya ba? Kar ki je kina da 'ya'yanki amma a ce za ki yi aiki sai kin nemo ɗan wani. Za mu iya baki ɗaya ɗaya saboda wannan dalili, amma mu a son mu ma mun fi so a ce ki ba mu yaran duka kirki iya na bayan. Ita kuma ta ce nan duniya ba ta ga mai raba ta da 'ya'yanta ba. Ta ce nan duniya ba mai raba ta da 'ya'yanta. Suka ce aure za ki ce ina. Shi kenan suka bata da 'ya'yan. Sai aka samu wani ɗan bana bakwai da yake ta yi haihuwa biyar, amma kuma in ka kalle ta a fuska dai tana da bulan ɗin ta fasarin ta yana. Wani ɗan wizi wizi ya ganta ya ce ina ai shi marayun ma kawai kamar fi sabilillah ne zai kula da su. Ai malam da aka yi auren nan da ta samu ciki tun kafin ta haihu da ya yi taraba har aka haihu bai dawo ba.
Daga ƙarshe dai daga Taraban ya turo mana takarda. Kaga yanzu sun zama yara shida. Yara shida na in taƙaice muku, har a yau da muke, ita ce take zuwa ta yi kwadago, ta yi fafutuka, ta nemo ta biya kuɗin haya, ta yi ɗawainiya a yaran nan shida. Har yau an kasa samun mai aurenta da 'ya'ya shida. To yanzu wannan kaga an samu ma iyayen, wato ƴan uwan marigayin masu tunani sun nuna za su karɓa. Akwai wanda kuma wallahi ana watsa wannan haka za su barta da yaran, ba mai tunanin mu karɓa da mu. Da kuma matan da aure yana gagarar su saboda 'ya'yanta biyu ko uku, sai a ce sai dai ki mai da su a gidan babansu. Gidan baban in ta kai, wato gidan ƴan uwan baban ki, in ta kai can kuma za su wulaƙanta. To ire-iren wannan mata suna nan da yawa da 'ya'yansu suna gabansu. Yanzu kai namiji ma yaya kake ji da ja da gidanka, bale in mace ce za ta kula da su? Da haka yanzu misali unguwar mu, Malam Musa da suna ga akwai wanda suke da marayu tara. Marayu tara. Yanzu kaga marayu tara nan, alal akalli in muka samu damar yi wa mutum huɗu ko biyar daga cikinsu kayan sallah, wani baffa ko wani kawu, shi ma wannan yayi wa ɗaya, wannan yayi wa ɗaya, za a waye gari kowa ya samu. Amma in dai baffan nasa da ya kamata ya musu, shi ma da kirke jan kansa, ta ya zai fara yi wa mutum tara? To irin mu aikin ya dawo na al'umma yanzu. Allah kuma ya ce wa yas'alunaka an yatama, suna tambaye ka game da marayu. To qul islahu lahum khairun, ka gaya musu gyara game da al'amarin marayu shine alkhairi. Wa in tukhaliduhum, in kuka yi cuɗanya da marayu ba ku nuna musu bambancin ba su da iyaye ba, fa ikhwanukum, dama yan uwanku ne. In ka gyara, ka kyautata ko ka munanta wa maraya, wallahu ya'lamul mufsida min al-muslih. Allah ya san wanda ya kyautata, ya san wanda ya bata. Allah ka samu da cikin masu gyara. Ba da Musa ba san ko akwai bayani.
To alhamdulillah.
Jama'a, assalamu alaikum. A yi haƙuri, kusan kullum.